Muna matukan godiya ga malam. Allah ya ba malam ladan wannan ziyara da kuma nasihohin da malam ya mana. Hakikanin gaskiya, wannan nasihohin da malam ya mana sun kai matuƙa da zan iya cewa ya kamata a rubuta su da ruwan zinari. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda malam ya mana nasihohi da yawa, malam, alhamdulillah, zuciyarmu ta soyu, ta raurawa akan abin da ya faru. Amma duk da haka, ta wani ɓangaren kuma mun yi farin ciki da abin da ya faru ga malam, saboda wasu da yawa daga cikinmu dama muna tunanin malam ta haka zai cika, kuma Allah ya gaskata mana tunaninmu. Malam ya mutu akan abin da ya tsayu a kai, ya bar duniya akan abin da ya tsayu a kai, kuma Allah ya sa malam ya cika da kalmar shahada. Kuma malam ya ta mana isharori, kusan ce a wannan makon da aka kashe shi, a kan kujerar na malam yake zanne yake faɗin cewa na kusan hutawa, zan kauce in ba wani daga cikin kori, zan kira ɗaya daga cikin kuce ka zo karantar da kaza. Cikin wannan makon, ko kuma in ce makonni 2 zuwa wannan makon, isharori malam ke ta mana. Kuma malam ya ban mu akan tsari wanda yake da izinin Allah ba za mu ci amanar malam ba. Misali, makarantar nan ɓangaren sakandare akwai yara sun kai 80 wanda yake kusan dukkan su marayu ne, wanda akwai wanda ba marayu ba ne, malam ke ɗaukar nauyin su gabaki ɗaya. Kwandala ba sa biya, kuɗin makarantar su, uniform, abinci, komai malam ke yi. To da izinin Allah irin wannan ayyukan duka babu wanda za a fasa. Kuma kamar yadda malam ya gani, karatu tuntuni an ci gaba da karatu, kuma da izinin Allah ba za a fasa ba. Kuma muna roƙon irin su malam ku rinka ba mu shawarwari da kuma addu'o'i. Tabbas, kamar yadda manzo sallallahu ya faɗa ne cewa kowane mutum da aka haife shi, da aka halicce shi, aka ce ranar haihuwan shi Allah ya halicce shi da wani ƙarini nashi shaɗani. Aka ce har kayan manzon Allah, manzon Allah ya ce har ni sai nawa Allah ya tafi nawa ya musulunta, baya umurta na sai da alkhairi. To kowane muna da ƙarini da zan ƙariya mai wani abarai na sharri. To sai mun yi haƙuri, mun ɗauki nasihar da malam ya mana. Kuma isharar da malam ya mana lokacin da malam aka kama malam aka ɗaure shi a gidan yari, tsakanin da Allah mun ba mu san saɓanin da shiga tsakanin mu ba. Tsakani da Allah babu wani abu da ya faru a nan cikin ɗaliban, sai dai wani abu ya faru a wani wuri ba a nan ba. Amma a nan kan ba mu san wata matsala ta faru ba ko a cikin ɗaliban da ke Kaduna ko na nan Zaria. Wanda ya faɗi wani magana ta yi kila kuskure ya yi ko ya fahimci wani abu daban. Amma duk da haka nasihan da malam ya mana, kamar yadda na ce, nasiha ce da ke ya kai a rubuta da ruwan zinari, sai mu kiyaye. Kuma malam, muna son ka buɗe mana ƙofa duk sanda muke son shawarwari za mu riƙa tuntuɓan ka malam, domin an ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tudu ba zai hanga ba. Dukkaninmu nan da malaman da suke karantar da mu gabaki ɗayan mu, har malam ya rasu a matsayin ɗalibai muke, kuma har yanzu a ɗaliban muke. Kuma ko da ma mun karantun, akwai gogewa a fagen da'awa wanda yake ba mu kai wanda suka daɗe suna yi ba. Na sai a taya mu da du'a da roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon ɗaukan wannan nauyi. Abin da malam ya bari a baya, Allah subhanahu wataala ya sanya musu albarka kuma ya sa bayan malam ta yi kyau. Zan takaita a nan, amma zan kira Malam Musa Mai Shawi zai dan mana takaitaccen bayani minti 1 ko 2 haka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala gafarta malam, muna godiya kuma muna maka barka da zuwa. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki maka sakaya da alkhairi bisa wannan ziyara ta ta'aziyya da kuma ƙara sadar da zumunci. Wannan mai magana da ya sauka sunan shi Dr. Abdulrafi, shi ne wanda muka zaɓa tun bayan rasuwar malam, muka sanya shi a matsayin wanda zai ci gaba da jagora a kan wannan tafiya da malam ya rasu ya bamu a kanta. To dama ɗan abin da na so in faɗa, dakta ya yi magana a kan shi, shine isharar da malam ya yi sanda aka kama malam an ɗan samu tija-tija. Ɗan abin da zan ƙara, ala gafata malam, akwai waɗanda suke malamai ne 'Yan uwa ahlus sunna masu da'awar sunna a nan garin, Allah ya sani ba sa mana fatan alkhairi, kuma ba sa wa malam fatan alkhairi, kullum sharri suke mai fata. Sannan bayan rashin fatan alkhairi da kuma fatan sharri da suke mashi, su riƙa amfani da wannan damar a matsayinsu da ake ganin su a matsayin duk wanda ke nesa yana kallon su mutanen kirki, ba za su iya yin ƙarya ba. To su riƙa amfani da wannan damar suna kai maganganu ga wasu 'yan uwa malamai masu da'awar suna na nesa. Har hasali wani lokacin ma su riƙa amfani da wannan damar ta hanyar gayyato wasu malamai daga wasu garurruka, malaman suna da muke ganin su muna tafiyar da'awa ɗaya, amma suka riƙa zuwa suna gaya musu maganganun da kai in ba ka san su ba, ba za ka taɓa cewa za su yi maka ƙarya ba. To su kuma galibi da yake akwai jarabawa a rayuwa akan kowa, to wannan jarabawan takan faɗa har akan wasu malamai. Galibi in sun zo sai su ma su hau kai su ci gaba da raddi. Wannan abubuwa ne mai yawa da suka faru. Abin da ya sa malam na faɗi wannan maganar, na san waɗannan da suke haka ba za su daina ba, don babban abin da yake tsole musu ido, malam ya yi abin da sun kasa su yi. Kamar yadda Malam Isa Alfantami da ya zo nan jiya ko shekaran jiya yake faɗa, da yawanci ya ce ya san manyan malamai masu da'awa a ƙasan nan ba sa iya cire 1,000 ko 2,000 su yi ma da'awar musulunci hidima. Sai ya ce ya san malam fiye da shekara 20 zuwa 15 zuwa shekara 20, in ya je sana'a, in ya samo kuɗi, yakan narkar da kuɗi ne kaf a hanyar da'awa. Malam Isa Alfantami ya ce har yakan ma malam nasihar cewa, "Malam, kai ƙoƙari ka gina gida mana." Yakan ce, "Ban mu dai mu gina da'awar sai mu rayu a ƙarƙashinta." A saɓanin haka malam har ya rasu, gab da rasu wannan ne shekara 1 ko 2 ma ya fara gina gidan da zai zauna. Watan har ya rasu gidan da yake gini a ranan ma da za a kashe shi ana cikin aikin ginin gidan ne. Watan har yau ɗin nan malam bai gama gina gidan shi ba. Sannan wannan cibiyar da duk cibiyoyi da malam ya mallaka kaf, ya faɗa ya fi so 100 a kasussuka mabambanta cewa waƙafi ne ga addinin musulunci. Har ma ya yi munanan addu'o'i ga duk wanda ya miƙe ya ce yana son zai ci wani abu ko ɗalibai ko iyalan shi akan wannan abin da ya bari na musulunci ne, waƙafi ya yi ma kan shi da kuma mahaifiyar shi. Wannan shi ne. To a sakamakon haka, ala gafata malam, waɗannan mutanen ba za su daina ba, za su ci gaba. To abin da muke fata malam, mu muna kallon ku a matsayin iyaye kuma a matsayin malamai waɗanda za mu ci gaba da karɓan neman shawarwari daga gare su da kuma ɗora mu akan hanya. To a taƙaice akwai waɗanda suke yaɗa abubuwa wanda ba na gaskiya ba, amma in ka kalli zatin mutum za ka ɗauke shi a matsayin malami ne na Allah, amma abin ba haka yake ba. Wannan shine malam ta ɓangaren abin da na so in ƙara fito da shi, amma tabbas muna tafiya akan tsari. Ko sanda aka kama malam har tsawon kwanakin dai 40 zuwa wata 2 babu wanda ya hayaniya, kuma muna tafiya akan jagoranci. Mutum ɗaya ke ba da umarni kuma kowa ya bi, ba wanda ya taɓa banɗarewa, ba wanda ya taɓa wani abun da bai dace ba. Wannan magana tabbas ba gaskiya ba ce. Sannan a yanzu ma bayan rasuwar malam ɗin, mun yi ƙoƙarin tsarin da ya tsara mana, shi ya sa malam muka nuna maka shi wannan da ya tashi yanzu shine a matsayin shugaban da muka sanya, kuma muna ci gaba da bi da biyayya. Sannan akwai malamai mabambanta da aka zaɓa, aƙalla kusan mutum bakwai waɗanda suka riƙe darussan da malam yake. Wannan Alfatawal Hamawiyya malam ya sauke ta gaba ɗaya kaf, amma lokacin da aka fara karatun malam ya ba da uzurin ya dawo daga makaranta, da yawanci ɗalibai wasu suna ganin ma da'awar kamar ta tsaya. Sai ga in aka ce za a ɗauki tsawon watanni ana muƙaddima ta Hamawiya na Tuwaijiri, to abun zai ɗauki tsawon lokaci. Sai ya faɗa kan doron littafin, sai ya muƙaddimar a taƙaice. To sai ya faɗa kan doron littafin Alfatawal Hamawiyya. Saboda haka an sauke littafin kamar sati 1 ko 2 da suka gabata. To bayan an sauke littafin sai malam ya ce to yanzu tunda an samu natsuwa za a ɗauko muƙaddimar ta Professor Ahmad Tuwaijiri Ɗaya bayan ɗaya, dalla-dalla za a karance ta don a ilhaƙin ɗinta da karatun. To ana yana cikin muƙaddimar ne, ina ga yayi kaset bai wuci uku ba. Ok, shida ko? Yayi kaset na shida kenan, shine Al'amarin da Ya Faru Ya Faru. Saboda haka shi yasa daga cikin abubuwan da muka raba a tsakaninmu, mu ɗaliban da malam ya bari, shine hadda wannan karatun ci gaba ƙarasan wannan muƙaddima ɗin. Sannan karatuka irin su Bukhari, Muslim, Sharhu Sunna, Fiqhu Sira, tafsiri, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamina, Alfurqan na Ibn Taymiyya da sauran darussa, duka waɗannan malam ɗaliban da malam ya zauna ya karantar, duka an raba musu waɗannan darussan, an ci gaba da su. Sannan ɓangaren 'ya'ya da iyalai, shi ma a bisa wannan tsarin da malam ya yi an ci gaba. Don dama kafin malam ya rasu, daga cikinmu ya tsamo wasu, ya nuna suna da ruwa da tsaki game da abin da ya shafi iyalan shi. Wannan tun yana raye kowa ya san haka. Saboda haka ko da ya rasu ɗin nan, sai ya zama abubuwan ya ci gaba. Sannan sauran abubuwa ma na gudanarwa, tun yana raye akwai waɗanda dama yakan ɗora su akan wane kai kaza, wane kai kaza. Don hasali ma harkokin ga abin da ya shafi makaranta, lokacin sai sati sati ɗaya biyu ma game da abin da ya shafi gudanar da sakandare ko makamancin haka, bai ma san halin da ake ciki ba. Misali kamar akwai ɓangaren Ƙur'ani, akwai ɓangaren haya Islam. Ina ganin sai a yi tsawon watanni ma malam bai ma san halin da ake ciki ba, tunda ya danƙa mana waɗannan abubuwan. Sai dai lokaci bayan lokaci kawai mu je mu mai bayani ga inda aka kwana, ga inda aka tashi, ya sa albarka. To saboda haka duk waɗannan abubuwan, algafata malam, insha Allahu ta'ala, fatan alkhairin da kuke malam, in Allah da haka shi zai faru. Muna gode wa malam, kuma muna roƙon abin da malam yi mana haka muke fatan sauran malamai ma su yi mana. Ma'ana bayan rasuwar malamin mu su nuna suna tare da mu, su zo su ba mu shawarwari, su ɗora mu akan hanya. Gaskiya malam, ba zan ɓoye ba, a madadin mu gabaki ɗaya, mazan mu da matan mu, mun ji daɗi. Dama wannan darasi ne na musamman wanda ake maɗa duk ɗalibin da ka gani a nan, to ɗalibi ne wanda aka yi daga cikin ɗaliban makarantar Darul Hadith masu rijista. Amma akwai karatuka da ake na gari gabaki ɗaya na loudspeaker, wannan ko karatun aji ne na ɗalibai kawai su ake ma wannan karatu ɗin. To a madadin mu gabaki ɗaya, gaskiya malam mun ji daɗi, kuma muna fatan sauran malamai na sunna da ke ƙasan nan su yi irin abin da Malam Muhammad bin Uthman ya yi, watan bayan rasuwar malaminmu ya nuna yana tare da mu, ya zo ya zauna da mu, ya ji yadda muke, ya ɗora mu a hanya, ya ba mu shawara. Kuma roƙon da Malam Abdulrafi ya yi, muna fatan malam ƙofa ka za ta zama a buɗe wajen neman shawarwari daga gare ka. Muna fatan malam ya amsa mana wannan roƙon. Muna maka addu'an Allah ya mai da kai gida lafiya, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara tsare mana ku, ya ƙara tabbatar da mu da ku akan hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi suka rayu. Assalamu alaikum.
To, Malam Musa, Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu watse, zan kira Malam Musa Sahabi, shi ma da yake ɗaya daga cikin malamanmu da sai karantar da mu, ya zo shi ma ya ɗan ce wani abu.
Assalamu alaikum. Wala ya Allah. Alhamdulillah bikhair wala. Amin. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Jama'a, assalamu alaikum. To, da farko, a malam, babbar godiyar da nake wa Allah shine malamai duka da ake ganin suna bin manhaji na salafiya da sauran 'yan uwa na Ahlus Sunna ɓangarori daban-daban, nan su ya nuna damuwarsa akan wannan rashi. Kuma ni dai ban ji ba ko ban ga wani cikin malamai da ke cikin Ahlus Sunna da bai nuna mana damuwar shi akan wannan rashi ba. Kuma iyaka suna magana akan Da yawansu abin da malam na zo na iske watan kana ta ambato. Duk da malam ya daɗe yana bayani mai wa kafin in shigo, amma na iske wata magana wadda malam ke yi har ya kawo hadisin can na Rabbul Gulam, wanda ni tsakani da Allah malam na san inna Allaha mustakhlafakum fiha fa yanzura kaifa ta'malun. Allah komin daren daɗewa zai kau da wani, zai baka, zai sa ido ya ga kai me za ka yi. Wannan rayuwa cike take da jarabawa, amma babban abin da zai sa nasara shine jajircewa akan abin da wanda ya gabace ka watan ya ƙara rayuwarsa a kai. Wannan addini akwai Abdullahi Ulwan ya yi wata magana wadda ke nuni akan ƙasƙanci da wulaƙanci na rayuwa zai hau kan musulmi, amma in ya jahilci abu uku. Akwai abubuwa guda uku da ya ce lallai za su ja ƙasƙanci da wulaƙanci ya hau kan musulmi, wanda ni na san wanda ya san Malam Awwal, Allah ya taimake shi, waɗannan abebe zai wahala ka ce bai kuɓuta daga su ba, shi sa ya mutu da izza. Abu na farko yana cewa hubbud duniya wa karahiyatul maut. Malam ko da kaga yana neman duniya don addini, sai dai wanda bai san shi ba. Ko da yana neman kuɗi, wanda ya san shi ya san danyewa addini hidima ce da kuɗin. Kuma in dai addini na da buƙata, to bayan da za a yi malam ya biya buƙatar kansa bare wani cikin iyalinsa. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Amma wanda ya san shi ya san haka yake. Abu na biyu shine aljahlu bil ghaya allati khuliqa al insanu min ajali. Kaga hubbud dunya wa karahiyatul maut, aljahlu bil ghaya allati khuliqa al insanu min ajali. To zai wahala kaga malam ya sa abu gaba ya zama ba wata manufa ce yake da ita ba. Duk wanda ya san shi ya san haka yake. Ko a ɗaga abun nan kaga malam ya yana kallo, akwai wani abu da yake tunani ne in amma abin zai ƙara taimakawa a ɗaukar da ake yi don yaɗa da'awar musulunci. Ko kuɗi yake nema, kowa ya san manufarsa cikin neman kuɗin. Inda malam tara kuɗi zai yi, waɗannan gine-gine da ya yi, abin da zai zama ya tara yana da yawa. To ni malam na san hubbud duniya da matsala, tunda annabi ma ya faɗa, wa karahiyatul maut, aljahlu bil ghaya. Ina yawan faɗi, da wanda ke matsanni karatuka na nakan faɗi wannan, cewa ko university mutum zai shiga, wace manufa ce ta sa yake sanya course ɗin da zai je? Malam ya je information technology, amma akwai courses da zai iya yi, ko ba sai ya je FUTY ba. Amma me yasa ya je can, kuma me yasa ya wannan course ɗin? Zai iya ABU ai, saboda course ɗin yana da alaƙa da da'awarsa. Ya sha faɗa, kuma ina jin dukan mu shaidu ne, course ɗin yana da alaƙa da yaɗa da'awa. Ba don haka ba, ba zai yi course ɗin ba. To kaga bai jahilci gayarsa ba. Abu na uku shine aljahalu bi ɗabi'ati hadha din, jahiltar ɗabi'ar addinin musulunci. To shine malam da na shigo na ji kana maganar har hadisin Rabbul Gulam. Kaga duk wanda ya fahimci ɗabi'ar addinin musulunci zai gane cewa dama shi addinin musulunci ba zai taɓa yiwuwa ya ɗaga ba. Dole sai wasu sun yi sacrificing lokacinsu, rayuwarsu, sun yadda a zubar da jininsu, sun yadda a taɓa mutuncinsu, sun yadda a ɓata musu suna. Kuma waɗannan abebai duka ba ɗaya da Allah bai wa malam ba. An taɓa mutuncin malam saboda harkar da a wannan Allah ya sani. Da an taɓa yaɗa a ƙasar nan cewa malam ya zina, Ko ba haka ba? Iyakar ko taɓa mutunci kenan ga da'iya. Ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Kaga an taɓa mutuncin shi. Malam fa an kama shi an ɗaure kwana 40 da wani abu, ba haka ba ne? To yau dai gashi an kashe shi. Iyakar dai abin da dama ake wa da'iya kenan ai malam, tunda bayan kisa to me za a yi? Ko Hajjaji da ya kashe wancan ya sa aka babbata gawar, bayan yanka akuya fiɗa me zai mata? Tunda ka riga kayan ta ta mutu, fiɗa to me kuma? Da haka gayar dai dama shine kashewar. Kuma waƙa ayyin min nabiyin qutil, kamar yadda da yawa ruwayan Qur'ani suka ce qutil, qutil, qutila. Da yawa ruwayoyin na Qur'ani haka suka ce, ko kira'o'i qutil. To me a ɗabi'ar musulunci bai taɓa yiwuwa ya ɗaga haka sai an zubar da jinin waɗanda da gaske ke yin addinin. Tarihi haka ya tabbatar. Bai yiwuwa fa. Sayyidu Kutuba yana nuni kamar wannan musuluncin bishiya ce malam. Bishiya ce, kuma ita ba ta ƙara girma bishiyar, ba ta inuwa lif, ba ta fitar da 'ya'ya da ƙarin rassa, sai ta sha jinin waɗanda da gaske suke yin addinin. Akwai wanda kasur gumin ɗan ɗariƙa ne, amma rasuwar malam dai ya nemi kasusuwa ga ya can yana ji. To kaga tunda musuluncin ya sha jinin malam, to kaga ga wani reshi ya tafi ya je gidan wani, ga wasu 'ya'ya yanzu wanda za su fita a gaba. Wallahi dama ɗabi'ar addinin musulunci ba zai taɓa ɗagawa ba sai an yi haka. Bai yiwuwa fa, ba zai yiwu ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ya ɗaga ba, dole sai an yi irin wannan. Kuma duk wanda ya hasashi abin da duniya yau ke ciki zai fahimci haka. Duk waɗannan kashe-kashen da kaga ana ta yi da rigingimu a ƙasashen musulmi, ai ishara ce a ɗabi'ar musulunci in zai ɗaga dama haka ke faruwa. Dama fa haka take faruwa. Duk inda ba sunna wallahi za a ji ta. Ba ga Malam Ja'far ba, ba haka ta faru ba? Ba ga shi waɗanda ba san Ja'far ba ya rasu suka san sa ko? So malam yana maganar hadisin Rabbul Gulam kusan na shigo, kuma ina shigowa sai na hasashi wannan maganar, saboda na san shi wannan yaro bayan da malam ka faɗa, bayan da ba a yi ba, an kama wanda ya koyar da shi addinin, an tsaga bi da zarto ko, amma yaron bai sa ya yarda ba. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba abin an tsaga shi bi yana kallo, amma bai ja da baya ba malam. To ba wannan ne asalin matsalar ba. Matsalar ita ce yaron nan an ɗauke shi an hau sama da shi, an wurgo shi, Allah ya sauke shi lafiya ya dawo, baka mutu ba, ya ce Allah ya mun maganinsu. An sa ɗora shi a jirgi, an je tsakiyar ruwa, jirgi ya tuntsirar da su ya dawo. Di yanda za a yi dai an yi a kashe shi. Kusan mala ya karanta hadisin a Riyadu Salihin nan tun muna muciya, mala ya taɓa sharhinsa. Jama'a kun gani? Ai ban manta ba. Duk abin da za a yi an yi, yaron dai bai mutu ba. Me yasa? Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu'ajjala. Bayan da za a yi ta mutu in lokacin ta bai ba, amma sanda Allah ya yanke da yayi shikenan. Ko sun kashe malam ko ba su kashe shi ba, muna da yaƙini dama ba zai wuce ranar ba. Muna da yaƙini ba zai wuce ranar ba, wallahi ba zai wuce ba. Kawai sun ɓata ma kansu lokaci ne. To jama'ar musulmi, ku diba ku ga malam yana faɗin maganan nan, wallahi na hasasu cewa to kun gani, duk yanda za su yi su kashe yaron nan sun yi, amma bai mutu ba. Duk mai wa tuntuni suke ta tsarin kashe malam, amma da lokaci bai ya rasu, da lokaci bai ba bai rasu ba.
Amma lokacin na yi ya rasu. Jama'a, haka ne? To yaron nan da lokaci bai yi ba, duk abin da za a yi an yi, amma bai mutu ba. An tara mutane, an sa makami, an harbe shi, duk taƙi. Sai ya ce, ba fa ka iya kashe ni, amma ga shawara. Kun ga yadda masu imani ke yadda su yi sacrificing rayuwa in sun hasashi sacrificing rayuwar tasu zai ja addini ya ɗaga. Ku diba ku gani. Ya ce, ba za ka iya kashe ni ba, amma in za ka yi abin da na ce ma, to za ka iya. Ɗauki biya a cikin kubena, ce bismillahi. Bayan ka tara mutanen gari duka, ce bismillahi rabbil gulam, ka harbe ni ka gani. Da yake wawa ne, ba na mantawa haka malam ya ce, da yake wawa ne kuma, to za ka kashe ni, sai na ce ga yanda za ka bi. In kai ba wawa ba ne sai ka yi. Tun muna muciya malam ya ce da yake wawa ne, sai kuma yadda ya tara mutanen gari duka fa, maza da mata duka ana kallo, kuma ya ɗauki kibiya a cikin kibiyoyin yaron nan, ya kuma yi saitin yaron nan, sai ya cillara mai. Bayan ya buɗe baki kowa na ji, ya ce bismillah, bayan shi ba kafiri ne, bismillahi rabbil gulam, sai ya harba ta koce ke mai yaro a nan. Yaro ya dukar da kai, jini ya ta zuba har ya mutu. Gaba ɗaya gari sai ya ɗauka amanna bi rabbil gulami, amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Dalilin kafuwar addinin Musulunci kenan a garin, zubar jinin yaron. Wallahi ni na sani mai yiwa ba malam kaɗai ake hari ba kan matsalan nan. Malam, duk kuna cikin target. Kai, ba masu fa, dukanmu nan. Wanda ke tunanin cewa baya cikin target, to wallahi kuskuren fahimta. Tunda ku ji, su fa abin da asali ba su so shine karantar da addini da kuma mai da hankali akan karatun addini. Wannan ne fa ba su so. So don haka shi ko malam abin da ya tsaye kai kenan, in an kashe shi to shi kenan an daina karatu, to an ci gaba. To wanda ya ci gaban za su bar shi? To kuma waɗanda ake ma za a bar su? Malam, mun gode, Allah saka da alkhairi. Malam, Allah ya ƙara tsare mana ku. Kuma kamar yadda da 'yan uwa suka faɗi, nema ina mai roƙon wannan arziki, malam, a time to time da Allah a rinka kawo mana ziyara da kuma ba mu shawarwari game da wannan harka, domin malam kun daɗe a harkar da'awa ta addini, Allah shaida ni. Kuma kullum ni nakan ce muna ta ƙoƙarin nuna wa mutanenmu mai iyayenmu game da furici akan cewa wane ya ko su wane ne. Ita gwamnati bayan da za a yi ta kuɓuta ko da ba ita ba ce, ba zai yiwu ba, domin mun san a ƙa'ida na shugabantar jama'a akwai kulliyatul khams ko sit. Dole kuwa gwamnati dole sai ta ɗau laifin wannan aikin ko da ba ita ta sa aka yi ba. To amma mu ba mu yarda mutane su je su ta cewa gwamnati ta sa ba, ko a ce wane ne, ko a ce wane ne. Ko wanda yake wurin ya ga abin da ya faru bai iya fahimtar waye ba, to bare mu da muke gefe. Kuma na gaya muku manhajin da malam ya bar mu a ƙasan nan, zai wahala ka ga malamin da yake da taka tsantsan wurin magana in ba ya gama tattara bayanai ba irin Malam Awal. Akwai lakcoci da yawa da yake cewa zai yi, amma idan kai mai magana personal sai ce akwai bayanan da yake ci gaba da tattarawa ne. Me yasa to ya ƙi? Saboda kar ya zo ya yi bai gama tattara bayanai ba, domin da ya yi magana an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mala ya sha faɗa cewa bai taɓa magana yana damar ta ba ko me yasa? Saboda sai ya gama tattara komai na bayani yake yi. To muna yawan nuna wa mutanenmu, malam, wannan tarbiyya na da wannan manhaji na salafiya ya zo da shi, Kar kai magana sai kana da dalili, domin ƙa'ida ce ƙur'aniya: bala wa rusuluna ladaihim yaktubun, ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. To ba wannan ba, mu ƙa'ida ce ƙur'aniya: wa ma shahidna illa bima alimna, wa ma shahidna illa bima alimna, wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Abin da yake na gaibu dai ba mu sani ba, mu kuma ba ma ba da shaida sai kan abin da muka sani. Wannan malam, mun san da yawa malamai da suka zo kuma suke ta zuwa sun ɗauki ɗaliban malam da wata irin daraja da kima, saboda ganin irin yadda muka yi iyayen wurin control ɗin kanmu. To kuma wallahi sakamakon abin da malam ya rinƙa yi, bai taɓa jagoranci muka hayaniya a garin nan ba, koko ko da wasa. Su a ƙarshe, malam, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah mai da kai gida lafiya, Allah kuma ya tsare mana kai da sauran ku malamanmu gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Ahsanallahu ilaik.
Amin.
Wai sun ce ma'aziratan, ash-shay'u bi shay'i yuzkar, ash-shay'u bi shay'i yuzkar. Wata magana sai ta dan bincino wata magana. Malam Musa Sahabi, hafizakallah wa hafizana jami'an, ya ambaci wato maganar gaya a rayuwa. Akwai abin da malamai suke cewa, akwai abin da suke kira al-mawaqif ar-ruba'iyya li tahqiq al-aghrad an-nabila. Wato kana buƙatar wasu steps guda huɗu idan kana son ka ci nasara. To sai na ji daɗi yanda lokacin da ya shigo ya kacibis ina maganar Rabul Gulam, wannan yaron, ni ma sai na dace na je ambaci ɗaya cikin waɗancan abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Shine me kake so ka cimmawa ne a rayuwa? Idan mutum ya je tashar mota a nan Zaria misali, yana son ya je wani gari, tabbas bai je tashar ba sai dan ya gano manufar me yake so yayi. To shine suke cewa duk abin da za ka yi dama kana buƙatar abu huɗu. Kuma wannan katafariyar cibiya, ni na yi imani har ga Allah, ba zan yi kafara ba ko ne rantsuwa, inda ba domin an samu waɗancan abubuwa guda huɗu ba, lama ta haƙaƙa markaz. Wannan kyakkyawan zatonmu ne. Na farko dai abin da suke kira tahdidul hadaf, discover a cause for action. Me kake so ka yi ne a rayuwa? Lokacin da ka wanke hannu, matarka ta kawo maka abinci, ba sai ka tambayi kowa ba, manufarka shine ka ci mai abinci. So ashe kana da hadafi kenan. Saboda ka yani matakai ne guda huɗu. Labudda min tahqiqi hadhihi almawaqif al-arba'a qabla tahqiq al-hadaf. Al-hadaf hadafan, hunaka hadafun saqim wa hunaka hadafun salim. Idan hadaf ɗinka mai kyau ne, amma ba ka ba, ɓarawo ma yana da hadaf ai, amma wace iri? Mara kyau. Saboda haka misali, ina so a Zaria in ilmantar da yara guda 100 su haddace Ƙur'ani cikin shekara 5. To ka yi tahqiqul hadaf, ka riga ka shata, ni ga hadaf ɗina, komai na ajiye, wannan nake so na kai gare shi. To a rayuwa ba sai kana da irin wannan. Sheikh Muhammad Al-Awwal Albani, a iya sani na, yana da wannan hadaf ɗin. Inda babu shi da ba ga wannan ba, domin kafin ka ga natija sai wanda ya aiki akan natija ya samu tukun. Saboda labudda min tahqiq hadaf, ɗaya kenan. Na biyu, labudda min al-mubadara. Mubadara shine initiative. Discover a cause for action, sannan kuma mai initiative, ka ɗauki manufa. Zan je Kano, to na gano hadaf. In na kama hanyar Kaduna, na rusa hadaf ɗina. In na kama hanyar Jos, na rusa. In na kama hanyar Sokoto, dole in kama nan, ina tsammanin nan ne shiya ɗin misali. To shine suke ce bayan tahdidul hadaf la budda min al mubadara. Mubadara ɗaukan mataki. Misali, ka je ka wanke motarka, ka je ka zuba mata mai, kai kaza kaza, da yani min al mubadara. Wannan mubadara na tabbata ta tabbata a nan wurin, shine initiative. To ita kuma mubadara, kana iya fara abu Sannan ka dinga tsallan baɗake ka kasa kaiwa ga gaci. Sai suka ce dole sai ka ambaci abu na uku, shine almutaba'a ila al-ghaya. Shine wani mai hikima ke cewa, "If you have initiative, you must have finitiative." Well, wannan turancinsa ne kawai, amma akwai hikima ciki. Initiative da kuma finitiative, that I have to finish it. Na fara, ya kamata in kare ito, amma kaiwa ga gaya ba hannunka yake ba. Fara mana kawai. Malam ya fara, mu auren mu gayar ilal maut, ilal mamat. Saboda haka ya jama'a, labudda min tahqiq al-hadaf. ثانيا لابد من المبادرة البناءة الحقيقية. ثالثا لابد من المتابعة إلى الغاية، الغاية المنشودة. Me غاية mu? A samar ɗaliban ilimi. An samar, ana kuma kai. Tun kuna muciya, na tuna lokacin da na kai masa ziyara da ne wani tafsiri a ziyara 1998, har na kai masa ziyara. Na tuna haɗuwar mu hajjin da muka yi, na kai masa ziyara a Mina 2010, lokacin da aikin hajji daga ainihin Port Harcourt. Ya bani dama ne mai yan uwa jawabi a wannan lokacin da sauran mawaƙif. To kenan kaga akwai manufa da ake so, sannan an ɗauki matakin, sannan kuma gaya gaya akan ta muke har mu mutu, kamar da na faɗa. Amma dole ya zama kana da ainihin wato end da kake so ka kai gare shi. Kuma ita gaya hawa-hawa ne, yan uwa. Akwai gaya wadda take cin gajeren zango, akwai gaya mai cin matsakaicin zango, akwai gaya mai cin dogon zango. Gayar mu duk duniya ta kasance akan sunna. Ta wannan ai sai Allah ai amuna da gaya din, duk bid'a ta mace gaba ɗaya, ballantana sauran kafirci misali. Hadhihi ghayatun li kulli mu'minin taqiyyin da'iya mukhlis. Na huɗu, kusan yafi kowanne ma muhimmanci, ikhlasun niyya. Wallah, ikhlasun niyya, purity of intention, sincerity of purpose. Shin dawa kake abun nan? A jika, a yaba maka, kana da almajirai, ɗalibai? Abadan, abadan. To kuma kana iya gane mutum mai ikhlasi wallahi cikin natijar aiki. Ka san da wannan. Shi yasa na gaya muku ɗazun, Ahmad ke cewa Ibn Hanbal, tsakaninmu da bid'a ku jira ranar janaza. To wannan abubuwa guda huɗu da ɗan uwa ya ambata, sai na ga akwai buƙatar na ƙara jaddada bayani. La utilu alaikum, mu riƙe su tamau. A iya sani na akan su malam ya bar duniya a kai. To mu ci gaba da ban ruwa kan waɗannan manufofi, matakai guda huɗu. Me kake so ka yi a rayuwa? Ko ina ka binci, me kake so? Ga misali, ya ja karanta ICT a FUTY. Kila ka ce, me alaƙar da'iya da karanta kwamfuta? To ai ga bayani ya fito fili, ai gashi ya fito fili. Wasu mu da muka shiga jami'a, ai ni dai personally kin karanta Arabiya ne, tare da abba na Arabic ne. Na ce ku kai ni Department of History. Ina da dalili. Nakan je kudu, Ogoniland, ƙasar Igbo, ƙasar kaza kaza. Astaghfirullah, mecece manufarka? Akwai fastoci da kiristoci da ke ma addini ƙarya. Ka karanta abin da suka sani, ka dafa su da ruwan jikinsu mana. Bari ba ku misali. Yau kusan wata ɗaya kenan, wani yaro kirista ya zo same ni a gida a Kano, a ofis ɗina a masallaci. Wata mace ce mataimakin principal a wata makaranta ta 'yan mata nan kusa da mu a Kura, kuna jin Kura ta Kano. Yaron ya addabe su, kirista ne, kusan ɗa ne gare ta, ta riƙe shi kamar ɗa. Amma ya dinga da ta ce da Allah malam, za mu kawo shi wurinka domin yana mana tambayoyin da ba za mu iya amsawa ba. Ta ce to ku taho, la'alla Allah yuhdith ba'da zalika amra. Yaron ya zo da wani borokoko torokoko da komaji, ya zo ya zauna. Me yasa annabinku ya auri yarinya ya shekara 9? Wani ke wannan tambayar? Aisha at the age of 9, why did he marry her? What message was he aiming at? Ni ke wa tambaya. To a nan me ya kamata ka yi? Wai naushi ko nassi? Maganar naushi, in ka ji rigima, mai abin faɗa baya faɗa. Na ce abin da kake da shi kenan. Me na biyu?
Abin mamaki, sai quoting ɗin aya ta 5 a cikin sura ta 9, Suratul Tauba: فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم, har zuwa ƙarshe. Sai ci daga shi faqtulu, kill. Addinin ku ya ce kill, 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 sai ta kashe mutane. Wa in ta'ajab fa ajabun hadha al-amr. A gidana, a ofishina kake min wannan takakkar da wannan tambayar, kuma yaro dan firiri cakurkuri wadda aka haifa 1984, yadda ya gaya min ita. Amma magana ce ta ilimi ai. Wai abin in baka da hadafi a rayuwa sai ka yi fishi ko mai tarwatse. Ba zan tsawaita muku ba. Sai na ce da shi, duk jama'a ku zauna. Aka zo da kyamarori. Ce to da Allah ina son tambaye ka dangane da aure da kai, kama yi kuskure, a shekara 6 ya aure ta a cikin Sahihul Bukhari, in baka sani ba. At the age of 6 haka ta faɗa, Allah ya ƙara mata yadda, ya tare da ita a shekara 9. Sai me? Na ce ko ka sani a cikin littafinku na Encyclopedia Catholic sun ce Joseph the Carpenter, wanda shine mijin na Maryam, wai ya aure ta yana da shekara 85, ita kuma tana da shekara 12? Your source said it, amma kila kai baka sani ba. So ina so ka auna, annabi ya aure tana yana shekara 52, ita kuma nawa? 6. Bai kusance ta ba shekara 9. Ka auna wanne ne ban mamaki. To in kana maganar mamaki ne, shi Joseph the Carpenter shekararsa 80 da nawa? 5. Ita kuma nata nawa? 12. Ɗaya na ce. Na biyu, da wannan wata matsala ce, da tuntuni kafaran Makka sun mai da wannan abun surutu. A wurinsu was not an issue completely, kai ne kame da shi issue. Sannan kuma ya tabbata yara da ke ake haifansu a ƙasashe mai zafi sukan balaga da sauri fiye da waɗanda aka haife su a ƙasashe mai sanyi. Na ce ko ka san wata jarida mai suna News Watch da ake bugawa a Najeriya a baya? Kila wasu sun santa, na su Dele Giwa da su Ray Ekpo da su Dan Egbese. Kila wasu sun san jarida mujallar, ina jin ta mutu yanzu. To na ce ina da copy na 1987. Na ce sai in shiga dan ɗauko maka. A ciki suka rubuta Nigerian baby mothers, yara 'yan shekara 11 da ciki tirtsitsi. Na ce ina suka samu ciki at the age of 12? Na ce kuma kana ina yanzu haka akwai fastoci guda 6,000 da za a kai su Majalisar Ɗinkin Duniya saboda ɓata yara ƙanana a coci, a cocinku. Almuhimmu shahid, dole zama kana da hadaf a rayuwa. Daga ciki da'awa, la tad'u, la tubqi wa la tadhar, kowane janibi. So ka karanta abin da zai taimake ka a da'awar. Karatun da malaye ma ainihin kwamfuta da sauransu yana taimaka ma da'awa. Mun taɓa haɗuwa a daga cikin da'awa ran a Abuja. Ina da problem na ainihin cire document a cikin kwamfuta ta a ɗakin su ganawa. Shi taimaka min da shi. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, alal khabiri saqat. Ƙalubale na biyu, in tsaya haka. Na ce ayar da ka karanto, tare da ba wannan kaɗai na bashi amsa game da auren na Aisha ba, dalilai da yawa ga sunan. Sayyidina Umar ya aure ainihin Ummu Kulthum, yar Sayyidina Ali, kuma Umar ya girme babanta. Ba issue ba ne. Sannan amma ayar da ka karanto da kake cewa wai musulunci ya ce a kashe, a kashe, to ni ba zan baka ma dalilin da yasa ayar ta zo ba, don baka santa ba, baka cancanta a gaya maka ba. Bari in baka kai ma dan ka ji. To Allah, buɗe Bible ɗinka, the Book of St. Luke chapter 19 verse 27. Bar sai buɗe, karanta. Sai gashi annabi sana cewa, "Those who will not believe in me, bring them here, let me kill them." Sai ce, "In the Bible?" Na ce, "In your Bible." Wato akwai abin da suke kira wai afdalul harb harbul hujum. Ka zamanto on the offensive, kar ka zama on the defensive. Na ƙi jinin ka ce musulunci ka za ka kare, musulunci ya fi ƙarfin ni, zan iya kare shi, ni aswa miskin, in ji Ibn al-Athir. Ya ce in rubuta tarihin musulunci, ana man ana. Na ce to Bible ɗin gaban, kun san me ya ce? Sai ce to amma wannan ai ba King James Version ba ne. Na ce kai dai ka sano. Na ce ba ma wannan ba, ka sake duba littafin Luke chapter 14 verse kaza kaza, annabi ya cewa yi Duniya ba na zo in kawo zama lafiya ba ne, na zo in kawo fitina ne da tashin hankali da wuta. Ina ma fata wuta ta fara kamawa. Shi a littafinka. Ai malam, fa buhita alladhi, abin da nake cewa, likulli maqamin maqal, wa likulli maqamin maqal, likulli zamanin rijal, wa likulli rijalin zaman. Ka je ka karanta al'ulum an al-computer wa shabaka al-ankabutiyya li takhdima ad-da'wa al-islamiyya. Abu Ishaq al-Huwaini malamin hadisi ne, mutumin dan Kafar Sheikh ne. Abin da ya karanta yaren Spanish, amma a yau Abu Ishaq muhaqqiq ne, muhaddith, duniya ta san shi. Dan uwan Albani ya karanta boko, kuma fagen hadisi ba za ka daga masa yatsa ba, gwargwadon hali. So ya zama kana da ainihin discover a cause for action. Me kake so ka cima a rayuwa? Muna buƙatar kwakwalwarka. Kowane fage ka je ka kware a kai, ka kawo ta fagen da'awa, mu ci amfanin abun. Sannan kuma ka ɗauki initiative, mataki. Kar ka bar babu tsari a rayuwa barkatai taitai. Ya zama kana da nizam. Sannan mutaba'a ilal ghaya, wannan kuma hannun Allah yake. Amma ya zama kana da manufa. Sannan kamar yadda na faɗa, ikhlasi. Wa bi hadha alqadri kifaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.